Malam ya ce min haƙƙin zaujati ala zawjiha, na daga cikin haƙƙin mata akan mijinta, Allah yadribaha, kar ya bige ta. Wannan haƙƙinta ne, kar ya bige ta. Walam yu'dhan fi darbi zauja, kuma ya sani ba a ba da umarni akan a bigi mace ba, illa idza khifa nushuzaha, sai in an ji tsoron kattai totso, kattai rashin mutunci, za ta zamanto fitinanna, za ta zamanto kaza, to a wannan lokaci ya halatta a bige ta. Wa asat zawjaha, kuma ta saba wa mijin. Wa ta'ayyana darbu, kuma sai aka gano cewa dukan nan idan an yi shi zai zamanto wasilatan li ta'addubiha, wato zai zama wata hanya ce da za ta ladabtu ta daina abin da take aikatawa. An yi wa'azin, an ƙaurace mata a wurin kwanciya duka, sai aga bai yi ba, kuma ana ganin in dai aka bige ta, tunda ba ta son duka, lalle za ta gyara, to ya halatta a yi dukan. Ba'da an wa'izat, malai ya ce bayan an mata wa'azi, ka gani, ba'da an wa'izat, ba ba'da an uddat ba, kamar yadda wani yake cewa cizo, ba cizo ba ne, a wa'azi ake nufi. Fa'izu hunna ba fa'uddu hunna ba. Saboda haka an mata wa'azi, falam tastafid min alwa'azi, bata amfana ba, wa'azin bai yi amfani ba dan ta ki ta daina. Wa hujirat, aka ƙaurace mata, aka daina kwanciya da ita, aka juya mata baya. Falam yanfa alhujran, ƙaurace matan bai yi amfani ba, bata yi nadama ba, bata bayar da haƙuri ba, haƙurin da ya dace ta yi nadama, ta gyara, ta ɗauki azama. To a nan gurin malam ya ce fa inna li zawjiha an yadribaha, mijin yana da damar ya bige ta, lakin yadribuha darban mu'addabin muna'im. Malam ya ce zai bige ta ne duka na mai ladabtarwa wanda yake yin ni'ima ga wanda yake dukan, ba wanda yake duka ba, la darba muntaqimin, ba duka na mai ɗaukan fansa ba. An gane ko? Ba duka na mai ɗaukan fansa ba, a duka na mai tausayi da ladabtarwa, yana sa ran ta gyara. Wala yajuzu lahu an yadriba wajhaha mutlaqan. Sannan idan ma za a yi dukan, baya halatta ya bige ta a fuska da abun duka ko da hannunsa kai tsaye, take yanki, haramun ne, baya halatta ya bige ta a fuska. Malam ya ce fa darbu zawjati fi ghairi ma udhina bihi, dukan mace a inda bai dace a bige ta ba, wa bi ghairi ma udhina fihi, kuma ba da abin da aka ba da uzuni a yi ba. Malam ya ce zulmun, wannan zalunci ne, zalunci ne. Kamar yadda muka ba da misali a wasu karatukan mu a baya, akwai masu dukan matansu da belt na sojoji, akwai masu dukan matansu da ainihin wato sanda, akwai masu naushin su, akwai wanda muka ce ya karya wa matarsa haƙori da irin wa'innan abubuwa. To duk wannan zalunci ne. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa fi haqqi zawjati ala zawjiha, akan haƙƙin mata dangane da mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yadribul wajh, kada miji ya bigin fuskan matarsa, domin da ya bashi dama ya bige ta, ya ce darban ne ghaira mubarrih, wala yadribul wajh. Wannan maganar annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta ne a hajjin bankwana, a taro na duk duniya da annabi ya yi da alhazai a lokacin rayuwarsa, wanda kuma shine aikin hajjin da daga shi annabi ya koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron rashin da'a daga gare su, suna bujirewa maza, ba sa halin kirki, suna rashin biyayya, ba su da tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, wahajuruhunna, ku ƙaurace musu, fil madaji'i, a wurin kwanciya, wadribuhunna, sa'annan ku bige su idan sun ƙi. Wayannan su ne matakai guda uku. Na farko wa'azi, na biyu shine ƙauracewa a wurin kwanciya, na ainihin wato uku shine duka. Amma mun ji a baya hadisi annabi ya ce dukan ba dukan da zai cutar ba. Sai Allah ya ce fa in ata'anakum, idan matan nan sun yi muku da'a, sun yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanya ta fushi da fada da gaba tsakaninku da su. Inna Allah kana aliyan kabira. Idan kana jin kai namiji ka isa, kai ne a sama, za ka yi amfani da ƙarfinka da fawanka ka bige ta ko ka ci mutuncinta, to ka sani Allah shine maɗaukaki, ya fi ka girma, sannan kuma yana sama da kai. Bai ka isa ba Ka zama wani abu a gaban Allah, Allah sai ya taka ka ya bi ma matar taka haƙƙin nata da ka zalunta. Me wannan ayan take nufi? Da Allah ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, sai ce fa in ata'anakum, ma'ana idan sun muku da'a, kawo matarka wa'azi sai ta yi da'a ta bi wannan wa'azin da nasihar da kai mata, shikenan fala tabghu alaihinna sabila. Kayi wa'azin bai yi ba, sai ka tsallaka na biyu, shine ka ƙaurace mata auren kwanciya. Fa in ata'anakum, in sa maka da'a a wannan lokacin, fala tabghu alaihinna sabila, kar ka bi wata hanya na neman rigima da kai da ita, ka riƙa zaƙulo abubuwa, ka ce ai jiya ma, ai ran nan ma. Sannan ba ta yi ba, sai ka je mataki na uku, ka bige ta. To da ka bige ta sai ta yi da'a, ta yi biyayya, daga lokacin ta daina dan ba ta son duka. Nan ma to fa in ata'anakum, in ta yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kar ka nemi wata hanya ta ainihin wato sabawa da wannan mata taka.